Zance ya kasance kenan ko? Allah ya sa mu dace. A cikin jerin suwar ita ce sura ta biyar, Suratul Ma'ida, ayoyinta kimanin 120. Na Suratul Ma'ida min as-suwar al-madaniyya at-tawila. Ita Suratul Ma'ida tana daga cikin suwar na Madina at-tawila, waɗanda suke masu tsawo. An gane ko? Su ake cewa diwal, masu tsawo. A makiyuhu ma qabar hijratin nazal wal madaniyu ba'daha min haythu hal. Ni Shehu wal madaniyu wal duwal, kamar da Shehu Abdullahi ke faɗa cikin Farida nasa. Abin sauka, ma'ana wahayi, ma qabla hijratin makiyu, kafin a yi hijira, wannan sunan wacce sura ta sauka makiya, wacce ta zo kuma bayan an yi hijira sunanta madaniya. Wal madaniyu kuma wal duwal, a madaniya kuma na farko ne masu tsawo. Bakara ɗin da aka faɗa madaniya ce, an gane? Sai wacce muka faɗa? Ali Imran ko? Sai wacce aka faɗa? Nisa'i. To ga kuma Ma'ida, dukkanin su duwal masu tsawo ne. A saboda haka waƙar tanawalat kasa irin sunan madaniya janibi tashri'i, abin da take magana a kansa ne shari'a ta musulunci. Bi sahabi ta yawaita da magana akan haka, ya za a bayanin shari'ar musulunci, misal suratul Baqara wan Nisa wal Anfal, hadda ma suratul Anfal. Wala janibul mawdu'il aqida, haka na ta fuskar aqida. An ga ce aqida, ma'ana a kyautata imani. Shin a wani manufa kake ne kai yanzu? Ina manufa ta bautata wa Allah ɗaya, kuma imani da manzansa ya aiko shi da gaskiya, kuma annabawan Allah annabawansa ne, kuma manzanninsa ne, kuma littattafan da aka saukar ba su mamaye din na imani da su, kuma na imani da abubuwan da suke muƙayyabat, kamar aljanna, kamar wuta da makamantansu, da za a tashi alƙiyama, da za a yi kaza, duk na imani da su. Wannan ita ce aƙida ta ash'ariyya, kamar yadda Al-Hasan al-Ash'ari Allah ya haska masa, ya bi ayoyi da hadisai, ya ajiye manufa ta wannan aƙida, kamar yadda bijiman malaman duniya suka bibiye shi. Yana daga ciki kama a ɗan kusa wanda suke fitattu kamar su al-Imam Nawawi. To sai daga baya an ɗan samu akasi, wasu daga ciki kuma sai suka da suna kamar ƙalubalanta ita wannan aƙida, suna ganin su an fahimtar su bata zama ingantacciya ba, har su zo da al'aƙidar sahiha. To su ma kuma a yau a binciken da ake, a tafiyar da ake a yau, a wannan sa'o'in, a waɗannan kwanukan, bincike na nan ana gudanar da shi a Misra. Abin da ake cewa shine a koma asali wancan manufa ta Abul Hasan al-Ash'ari, ita ce aƙida wacce take sahiha ɗin. Wannan wacce ake ta cewa sahiha sahiha, aka ce akwai duba-duba a cikinta da yawa. Mu ta mu sahiha aƙida ita ce Allah ɗaya ne. Ai an sa wannan a zuci ko? Kuma Allah samamme ne. Sannan abu na biyu, a ina yake, shi ya san inda yake. Sannan abu na uku, ya yake, ba mu san yadda yake ba. Sannan abu na huɗu, ya faɗa yana al'arshi, mun yi imani. Sannan ya al'arshin yake, ba mu san shi ba. Ya zaman yake, ba mu san shi ba. Amma da ya ce ya zauna kuma duk mun imani. Wanda ita ce aƙidar ash'ariyya. To akwai akasin ita kuma wannan, masu cewa a ina yake, sai a ce yana da waje amma a sama. An gane. Sannan ya kamannin sa a ce yana kan gado. Sannan ya sai a ce har ma gadon in ya zauna ina ƙiu ƙiu ƙiu. Sannan kaga har ma yakan sako ƙafafuwansa ƙasa. Suna nan su koma su can wannan layin mujassamawa kenan. To dama jadal ne aka saka, ma'ana ɓatanci da musu tsakanin musulmi. Wayannan da suka tashi suka wanke tafiya, sai suka ce sun fi wa'incan na bayan kyau. Su kuma wa'incan na bayan suka ce ai mun fi ku hange da hankali da sanin ya kamata, mu ne akan daidai. To sai aka ta kyankyashe kuma mutane ɗalibai suka da suna ta sukan waɗancan na baya. To dai an sake wani juhudi da yake ita Azhar duniya ce. Duk mutumin da ya je Azhar to ya kai muntahal jumu. In ka je bakin Azhar za ka shiga, sai ka ga sun samu ka misluka alif. Duk saninka to kamar ka wanda suka zo maka ya isa sun fi 1000.
Kana tafiya a Misra yanzu na a hanya kana tafiya a Zara, sai ka tadda shi daga shi sai in mayafin nan da wannan, sai ka tsaya ce me kake tambaya, tun daga Bakara har nasu zai gaya ma. Mushkilatu zai gaya ma ko kuma gaya me zai ilmu usul, duk abin da kake buƙata sai ce to zan tafi. Na fata an gane. Za a ga sun sa wata riga na kan sawo cikin taka dogo an tsaga ta nan. Sun sa hula ja an mata ɗan tuntu da wani abu haka an naɗa rawani, an gane. Shi wannan ka ga wannan malamin sunansa Salma Tasha. Da Hausa tambaye shi ko ta ina, ko me kake so tambaye shi zai gaya. Domin ko mun zauna, na zauna da wanda ya taɓa bani wannan duk tambaya idan ka yi na kasan ya sha wata ƙwayan magani kawai sai ga yana haka muci muci da ido, kawai sai ka ji littafi ya zo sai masail ta zuba ta zuba, kuma bil adilla wadiha, ba musu, wani ya ce kaza, wani abu kaza ce kaza, wani kaza amma kaza ya ce, kuma ba zai danne maka na wani bai ce sai na wani, sai dai ce da wani da wani suna kan kaza, da wani da wani suna kan kaza, kai da kake bu kaza akan kaza ake, sai ka san kuma da zaka tafi da mutan ko an saita ko in ko za a yi fitina sai a danna na wani a ce sai na wani, kuma duk wanda ya nabo na wani shi ma batacce ne, kaga an zo da matsala. To aqida da yan uwa ana so mutum ya tabbatar da anna Allah ilahun wahid. Allah ya gyatta mu. Ta zo da bayanin kissoshi, kissoshi daban-daban. Za a ji kissa bayan kissa. An ce dama hikima kawo kissa dan a ji a wa'azantu, ba dan a ji daɗin kissa a wuce ba. Kuma kamar na faɗa, Allah da za mu ci gaba da wasu kwakwalwar nan aka jefo mas'ala hatta a tafsirin za mu dinga kici-kici in ce nan me ake nufi kaza. Ba zama kullum na ta saka wa'azin ana ji ba, a sai na zama ina ba da dirasa insha Allah da zama kai ma nan gaba an tatse kaza kaza malam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka abin da ake nufi suratul ma'ida dai aka ce tana daga cikin surar wacce suka sauka a ƙarshe, wato ma'ana ƙarshen wahayi, kuma bata zama abin shafewa cikin nan nata face illa aya ɗaya ko aya biyu. Ta yi bayani akan ta sauka ne bayan juyowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sulhun nan na Hudaybiya. Saboda haka baki ɗayanta abin da take magana hukunce-hukunce kamar yadda aka faɗa. Sannan kuma tana magana akan komawa ga janibin Ubangiji a gaskata Allah. Yana daga cikin hukunce-hukuncen da ta yi magana a kansa shine a kiyaye alƙawarin da bawa ya ɗauka tsakaninsa da Allah. Saboda jahiliyar Laraba an same su da abubuwa ba daidai ba. Babban saɓani bauta wa gunki ba Allah ba. To aka ce daga yau ka sauka daga wannan bautar gunki ka bauta Allah. Sannan ka ɗauka tsakaninka da al'umma ba cuta ba cutarwa. Sannan ka ɗauka za ka bi Allah. Ai ka ɗauko wani abu mai nauyi a kanka. Ka saba da gumaka aka ce daga yau ba su. Ka saba da cutar wasu a ce yau babu wannan. Ibada baka saba ita ba a ce bismillah yanzu za ka soma. Yau aka ce ku cika. To kuma abin da yake ya jage za ka waye in mutum ya ɗauka. Sannan ta yi magana akan yanka abin yanka. Yaya za a yanka abin yankan, ya za a ambaci Allah a cikinsa. Haka na farauta abin farauta yayin da aka kai ga aikin hajji. Sannan ta yi magana akan auratayya na bakitabiya ko ba yahudiya ko ba nasariya. In za ka iya za ka yi, an gane, in dai ba duba da wasu abubuwa kuma wanda ake ganin akwai tsaiko ciki ba. Sannan ta yi magana akan me ridda, mutum ya bar musulunci, Allah ya kiyaye mu. Ta yi magana akan hukunce-hukunce na sha'anin tsarkaka yayin da za a kai ga ibada, sha'anin tsarki, alwala, tsuguno, wanka da makamantansu. Ta yi magana akan haddi na sata, in mutum ya sata a musulunci ga yadda ake masa. A cikin wannan akwai wato gyatta juna. Idan mutum ya ga an wani ya ga an waɗa, to wani ba za shi je ya taɓa dukiyar wani ba. Kamar da suke cewa hikimar da ta sa a kai ga yanke hannu, to ya mutum ya zama kuma an bashi wani bajo a jikinsa, ko a unguwarsu, ko a local government ɗinsu, ko a jiharsu, ko a ƙasarsu, to ko wata ƙasar ma ya sa ya tafi wani waje in za a gaisa da shi sai a ga hannu a datse, to yana cikin wani abu wanda zai ɗaga masa hankalin da wani ma ba zai sha'awar ya kamanta wannan ba. Shi kuma na yanzu mai zamani, shi kuma mai boko sai ce a kama a kulle. Can kuma da za a je a kama ɗin a kulle kuma sai kuma a sake koma koya mutum kuma wani ilimin kuma na wata sata kuma.
Ce wannan me ya sato? Wani ma da ya je ya sato kuɗi miliyan 30 aka kulle shi. Wani shi kuma ya sato kuɗi 30,000 aka kulle shi. Zai tashi ta kuka, shi hankalinsa ya tashi, bai saba kulle ba. Sai shi mai dubu miliyan 30 da masu bashi abinci suka sai ce a je gida a ɗebo kuɗi 30,000 a biya wannan ya fita ya ba su, ya dame su da kuka. Allah ya sauke. To suna nan kuma da masu cewa in sata ce ga yadda zai, in sata ce kaga duk wasu abubuwa ne duk ga su nan ba su da kyau. Allah ya kiyaye. Saboda haka ta yi wasiya kuma akan sha'anin wato mutuwa, wanda kuma wannan babu makawa, ƙofa ce wadda kowa sai ya mutu cikin ta. Allah gafarta mana. Haka na dabbobi waɗanda ake ganin wai ba a ci ba, musulunci ya ce a'a, halal ne a kai ga ci, kamar yadda shi ma bara'atul istihlal, ma'ana title ɗin wannan surar ya buɗe da cin halaccin dabbobi ɗin, in ka za ka ci ya halatta a ci. Sannan ta yi magana akan hukuncin wanda yake ya bar shari'a Allah ya ɗau wata shari'a kuma daban, kai da makamantan dai wasu abubuwa na daga hukunce-hukunce. Kuma Salo ta sake mana bayani akan wani abu kuma da Allah ya kisanta mana akan da nasu cikin sashen wasu kisoshi na daga izina da kuma kulawa, da kissa Banu Isra'il da Annabi Musa da kissar Namrudu da ɗagawan nan tasa da azzalumai da Yahudawa, duk ta yi bayani, da inda Fir'auna ya dinga cika baki da makamantansa, yayin da Annabi Musa ya dinga izo yake cewa iza wa anta rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna, inda mutanensa suka dinga faɗar abubuwa ba kyau ɗin nan, da kuma wasu abubuwan wanda suke kama da haka. Sannan ta yi magana kan kisa Annabi Adamu da kuma abin da yake ya auku tsakaninsa da 'ya'yan nan nasa Ƙabilu da Habilu, kamar da ya gabata a baya. Sannan ta yi magana akan jan hankali da daga zama a wannan fage na ban ƙasa, yaya mutane ko al'umma za su yi koyi. Sannan ta cika da bayanin Yahudawa wajen ƙin ƙulla alƙawarin nan nasu, in sun yi ma da kai sai su ɓata. Allah ya kiyashe mu. To da makamantansu. An ce yana daga cikin falalar nata, kamar da aka samu daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya da shi, ya ce an saukar da ita suratul Ma'ida, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haye akan dabbarsa, yana haye, an gane, akan dabbarsa. To saboda nauyin wahayi bata iya ta motsa ta tafiya ba, kuma dama haka wahayi ke zuwa. In ya zo Annabi sai yana kan dabba, saboda nauyinsa sai daga dabbar ta nukushe a inda take. Kamar yadda ya zo wahayi, Annabi sai yana bacci, sahabi Annabi ya tada kansa, sai ji kamar za a kwankwasa cinyarsa, nauyin wahayi. To shine ake so ka dinga gane kimar wannan saƙon na wahayi. Yanzu haka idan kana biya ayoyin Allah, to za ka ji wani nutsuwa tana shigo ka. To wannan nutsuwa take shigo ka kamar kwatankwacin wancan ne na saƙon wahayi. To duk wani wasa sai ka kaɓe shi. Idan Allah ya yi maka baiwa ka samu daɗin unsi, in an ce daɗin unsi, kana soma uzu billah, za ga da kamanninka da yanayinka ya sauya, ba kamar yadda kake a baya ba. Wataƙila ka ga har ka soma gumi, a dinga jin sauti na fita da gunji haka, a dinga jin ka zama kamar wani zaki zaki haka, kana yin abin da azama. To hasken yana zuwa, yana saduwa da kai tsakaninka da Ubangiji. To kakka saka wasa ko ne shigo maka da wasa. Wannan abin da kake yin sa abu ne mai tsadar gaske, babu sama da wannan abin da kake, saboda me? Igiya ɗaya a hannunka, igiya ɗaya a hannun Allah. Bisa Alƙur'ani, yan uwa, a kula da sha'anin nasa. Kamar yadda na faɗa, madaniya ce, ayat 120. To aka ce kuma kalmomin nata kimanin guda 2000 ne, sannan da 2184. Annabi sallallahu alaihi wasallam an karanta ta, ko ya sa an karanta masa ita, an biya ya ayyuhan nasu da makamantan irin waɗannan wanda za a jajja hankalin mutane akan nata, kamar yadda aka faɗa bayan sulhu Hudaybiya, haka na hajjatul wada. To haka dai aka dinga jan hankalin al'umma, da fatan Allah ya sa mu dace. To aya ta ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka haɗu cikin imani, ma'ana amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awfu bil uqudi, ku cika da al uqud. Ma ma'ana uqud? Ma'ana al Uhud, an gane, ku cika. An aka ce al aqadu, to yana kamar al ahadu, an gane, alƙawari. Masu boko suna cewa ne promise ko promise. Kaga shi wannan promise din, sai nasara sai ya ɗauke shi.
Ka je China ka sha kallo, ko ba haka ba? Ka je Ingila ka sha kallo, ko ba haka ba? Kai hatta wannan da ake ta kuka da su United States, ka je ka sha kallo. Wani ya je dawo ya zauna cikin sai ce ikon Allah, ya ce kaga su aiki da suke na gwamnati da inda 7 da wani abu take da ana ofis. Ya ce kaga da ya dawo nan kuma sai ga wani ofisan ma 10 ma bai fito ba, ko ba haka ba? Ya ce idan aka yi sallah asuba sai ka ga mutane kuma in asuba ta yi, tun da can ba lallai ka buga musu misali da sallah asuba ba, amma dai in asuba ta yi to kuma ba zama, sai dai kai ta jin motoci, abin hawa, mutane, kowa cip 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 cip. Kafin ka ce 7 ta yi, da ma'aikatu da ina ko ina an yi ɗum, an kama kawai ahad ko wa'ad. Tunda ai sai sun baka takarda ka cike, za ka yi kaza, kai kaza, kai kaza, har sa hannu ake yi sainin an ɗauke ka aiki. To shikenan su dama babu saɓani, kawai ina za ni ofis kaza, kawai ina tawa ɗu tuni zai tadda mutumin a wajen. Su ku cana dama in ka je saboda ga kasuwanci ga ofisan shi, abubuwa za ka yi ta gani ban mamaki. Ai wa yake faɗa ya ce a bakin gate in ka ga mutum a tsaye kamar inji, kamar wannan filas, kawai kula yake da wai shiga da fita da wajen, an iyakance masa iya a wannan da zai kawai yana cika, wani sai ya zo kuma sai ya sayo shi kawai sai ya zauna. Kai ka ce mutum haifarsa aka yi a wajen, halittarsa aka yi jididin, ga kayan technology abu ba shine Ibn Khaldun ya ce ya je ƙasashen da ba musulmi ba kuma ya samu musulunci, ya zo ƙasashen musulmi kuma sai ga musulmi amma kuma ba sa ɗabbaka wani abu na musulunci. To ana so dai a cika shi ainihin abin da surar ta bayani akan a cika alƙawarin, shine alƙawarin da ka ɗauka zaka ba Allah. Ai kaga jahiliya da abin da suke bauta gumaka, aka ce ku sauka da ga wannan ku ba Allah. Abu na biyu, ku ɗauka ko ka ɗauka ba za ka cuci ɗan uwanka ba ta ko ina. Ka ɗauki wannan a musulunci, ka ɗauka, ka san ba za ka taɓa mutuncinsa ba, ba za ka taɓa jininsa ba, ba za ka taɓa dukiyarsa ba. Wannan duk inda ɗan adam yake, idan ka keta wannan to ka keta wannan, wannan an ce wajibi ne. Kamar yanzu misali kawai wani ta gaya masa idan wani abu ya afa zuciyarsa kawai ta bashi kawai da asuba kawai ya falle takobi ko ya sunansa barandami da sanda, ya ce mutum biyu uku su biyo shi kawai biyo lungu, kawai daga ya ga mutum ya fito zai sallah asuba ya ce kawo abin da yake hannunka, ya ce kawo kawo. Wani ya je ya sauka katin ATM, malami ne, tica ne, an biya albashi, yana ta kwakwakwa zai fito da katin, zai fito da kuɗin, sai ya fito ya zubo, sai ya tsallako titi zai hau abin hawa bai samu ba, sai ta taka kafa kawai sai wani ya taho kamar za su gaisa da shi, kawai sai ɗan ɗafe shi ya makale sai ce kawo. Sai ya ce mai ce in kai magana, ya ce wannan banatin wannan wuƙa, ya ce zai ɓatar masa da ita a ciki. Can sai ga wani shi ma to kamar gaisa suke da shi, ana ta hada-hadan motoci. Sai ya miƙa musu, ya ce ai yanzu haka bashi ake bin, suka ce wannan kai ta shafa. Kaga an keta mutuncinsa, an keta dukiyarsa, ana nema ma a taɓa mai jininsa. To wannan in mutumin da yake haka to ya kiyaye kansa, in bai dina ba shi ba annabi Muhammad. Wannan shine san annabi Muhammad. In ka janye to aufu bil uqudi, in kuma ka janye mutum da yake ta shikencinka, Allah kiyaye. Saboda haka aufu bil uqud, su jahiliyar Laraba aka ce duk su kiyaye wa'annan abubuwa. Aka ce hibzul amwal wa hibzul ansab, hatta nasaba aka yi duka kita mutum mutunci. Ka san ba wace sai a hankali. Aka ce ko nawa ne a motar ne? Yace nan dai mu bakwai ne, sai dai wannan bai raba kowa. Ba daidai ba ne. Wai shi ba wace ɗauka ya wai shi mutum astagfirullah. Wai shi ne mutum, wai kowa ba mutum ba ne. A baka sani bai raba sai bi ka abun Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma sai ka ji ya ce wayancan ƙabilun, wai shi kaji shi ba ƙabila ba. Haka muka nazarci wannan a jami'a Bayero. Wani da Bahaushe yake wai ce wayancan ƙabilun, ko kuma ya ce na gansu sun to da wani mutum har da wani ƙabila. Wai shi al'umma ne, shi Bahaushe, shi ba ƙabila ba ne. Kai ma ƙabila ne ko ba ka ba, san kai ne. To hatta taɓa wannan mutuntaka ba a so. Nan gashi an ce zaka zauna da biki tabiya matarka in zaka yi bai hudiya ba nasara, amma wani ne yana maka da magana da za a sa hatta haife ɗaya ya zama wani babba, ya kaji ɗaya ya ce Alhamdulillah, ni dai babata musulma ce. Ina yan maka da magana wacce babarsa bai yahudiya ce, ko kuma wani ya tashi ce, hey, alai abin da matarsa ma bai yahudiya ce. Ina nuna maka musuluncinsa bai ba, a ba haka ake. A kiyaye mutuntakar nasaba, an gane? Shi ne aka ce ma za ku faɗi nasaba ku faɗi, kai ɗan waye ne, ɗan wane ne, waye mahaifinka, wane, waye mahaifinsa, wane. An ce kun lissafa kaka ɗaya, biyu, uku, to ku tsaya nan. Domin ka a wuce kuma a je a taɓo wani. Haka ne ai, haka. Gashi nan masu boko suna yi, an ce waye wannan zai hau shugaban ƙasa, aka ce a'a, ba za a bashi ba. Ba zai ba, aka ce a'a. Sai aka ce ai lokacin da aka yi yunwa kaza, kakansa na shida ya taɓa biyowa ta wani layi, ya tadda wata gawa a kwance, ya hanga ya hanga ya ga ba abinci ba komai, zauna ya ci wannan mutum ya shi ci gawas. Saboda haka tabo ne shi a kunsa. Kaga kwakwale kwakwalen ya sa an gano wani abu da aka ko kuma a ce a kai baka san kakansa na uku ba, a saboda talauci sai da ya ba unguwarsu. Ai kaga tune-tune bai ma'ana ba. Yau ba Allah ne ke suturta bawa ba. Sai uba ya tashi bai da koko, yanzu kuma ɗansa sai ka ga a gidansa kullum da nama ake kuma tiya ci da mutane. Kuma waɗanda za su ke ganin ƙasaitattun ma duk sai su da kuma wajensa yana ba su. Yau ba Allah ne ke ba, ai arzikin ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a kiyaye wannan nasaba ta jini, sannan a kiyaye hifzul adiyani, kiyaye addinai, wa hifzul abdani, haka na kiyaye jikuna. Ka ko fa ina musulmi kana bai hude kana ba nasara, sai dai mu darata juna. Ba kana zuwa kana ganin shi wancan kyama ce, wannan kyama ce, a'a, sai dai kyama abin da yake na daga ba daidan ba shine kyamas, amma ba a matsayinsa na mutum yana wani abu na addini ka tsanas. An gane? Shine muke mitin a ina ne Mambayya nan, limaman juma'a nan fada, aka ce liman cika da adda, mai cika ya ma fada cika da adda. Sai limamai suka kalle su ce a ce aka yi hayyanka in yayi kwaci, in yana da ƴan ya baka kana son ta tana son ka, ya halatta. Aka ce au, in adda ba ta ma ba shi kenan, ba sai ka kama gaban ka ba, ba shi kayansa ba. To ba wani abu za ka tsana maka saka masa kamar shi ba mutum ba. Kamar dai ƙaziyar da muka tsinta ko aka tsinta kwanan nan, shin ya halatta an san gayyace ka coci biki ka je? Ba za ka ba. To shin ya halatta kai hafi hafi da haihuwa Annabi Isa? Sai aka ce ya halatta. Sai aka ce ya halatta kai hafi hafi da haihuwa Annabi Isa? Aka ce bai halatta ba. Ya halatta, bai halatta ba. Kamar yadda Abu Hanifa ya zo ya taɓa ɗalibai ce mas'ala kaza kaza kaza, me kuke gani? Suka ce kaza. Ya ce to ai dalilai kaza kaza. Suka ce au eh haka ne. Sai ce to ba haka ba ne. Yace kaza kaza ka, suka ce au eh haka ne. Yace shi ma ba haka ba ne. Au kaza ka, ina son ya yalwata musu wajen ilimi, an gane? To sai aka ce ya halatta ka taya su murna, aka ce a bai halatta ba. In ya halatta ana haihuwa Annabi sa ka yi murna, eh ya halatta. To ina hujja take? Sai aka ce ai a ainihin asalin cewa an haifi Annabi Isa, kamar da ce wassalamu alaihi yawma wulidtu yawma amutu yawma ub'asu hayyan, kuma an ce mai imani da Isa, to kai ma kana wannan. Amma a matsayin su ce salisu salasa, in Isa Allah, babarsa Alliya, Allah Allah, kuma a je a kaɗa ganga a wannan bikin, ana wannan ɗarma, ana wannan jin daɗi, lokaci kana habi, bai halatta ba. Babban saƙo ne malam, suka ce haram, Allah kiyaye mu. To saboda haka hibzul lisan, a kiyaye harshe. Kaga harshe da kake ganin sa, alƙawarinka da Ubangiji ka kiyaye. Kar ka zama mai sakan baki ga mutane. Wani in ka sakan masa harshe a kansa, in baka yi sa sai ya faɗi. A cin mutunci ai bai da daɗi. Wani kuma sana'arsa ne. Sun tabbatar da cewa kamar yadda duba a littafi suka cewa wani harshen aka sake shi ya fi kafta takobi zafi. Sai ga mutum ya taka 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 sai kim, sai ga ba hannu ba kafa. Allah kiyaye mu. Saboda haka uwa uba kuma hibzul imani, ka kiyaye imaninka, alƙawarin da ka ɗauka tsakaninka da Allah. Imani wata ya kun keɓe da ita ana ɗan sanya nan zance, ai ke kaza kaza, kana ɗan wani matsawa, kana ɗan matsawa, kuna ɗan wani abu haka haka. An to shine sai ka kiyaye imani, ko ba haka ba? Ka kulla kai da Allah cewa za ka bi shi, to sai a kiyaye wannan. To sannan kuma abubuwa ga sunan da yawa wanda idan kowa kuma ya lissafa to sun ishe shi misali a tafiyar mu ta yau, kama a ɗau dukiya a baka, gashi nan ana samun iyayen gida da yaran gidansu. To wani abu ne wanda yake ya amince maka ya ɗauka ya baka, kana ƙasa da shi, ya baka makullin kanti, ya baka suto, ya baka waye, kai kuma sai zuciya ta dinga baka fatawa ta sheɗan.
Ya ce kullum fa lissafin miliyoyi yake. Sai kuɗin muke ta ajiye masa, shi kuma kaza kaza. Ko sai ka dinga kwasa kana ɓanna. A a a a ka kiyaye wannan amanas. An gane? Idan an zo an lissafi, shi kuma ya kiyaye amana ka ne ya kyautata maka. To ai sai a zauna lafiya ko? To amma sai ga an ba mutum shi wani fa har zuwa yake je sai ya shiga wata fatawa ta shedanci, sai ya tafi wajen masu ga sunan su laƙani, sai ce bakin mai gidan nasa za a hahaɗa a kukkulle masa. Wai so yake ita yin abin da ya so, mai gidan ba zai iya magana. Kaga ai ba a daidai ba. Lokacin ba da mai gidan ya je ya ɗauko shi, munna yake ta yi, saboda a gida ma abin da zai ci ba shi da shi. Iyayensa ana ta murna yayi arziki, ya shigo kasuwa, zai dinga samun tallafi, yana ta lallafa mahaifiyarsa. Shi kuma sai samu da wani aboki, game da wani aboki ya ce in ka bi su haka za ka yi ta wahala, ka yi ta wahala su baka. Kawai ka san yadda kai ka fita kai ma. Ce Allah kai ce Allah kuwa. Kawai sai ka mutu yana ta zabga can, ana lissafi sai ka ji ba miliyoyi. Ya haka zai ce eh to ai me a gaskiya a zuba take. A kiyaye alƙawarin Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu ikon cika. Saboda haka abu bil uqud, ku cika da alƙawarin. Sai wannan title din, ma'ana heading din ko bara'atul istilal na sura kenan. Sai kuma aka ce uhillat lakum bahimatul an'am. Abinda ake a jahiliya na Laraba nan, wai ake ganin wai ba za a ci kaza ba, za a ci kaza ba. To me abin zai na ba da sako? An halatta muku dabbobin ni'ima. An gane? To shikenan. Sai na yi tambaya, ina ce dinga jefa tambaya, su wane ne dabbobin ni'ima? Samaniya ta azwaj. Sai aka ce mi? Min ad-da'n isnaini wa min al-ma'az isnaini, ko wala zakarin haram am al-unsayayn, ko amma ishtamala alayhi arham al-unsayayn, nabi unabi in kuntum sadiqin. Shine aka ce da tumakai da shanu da mi awakai da mi raƙuma. Da Hausa mu ma muna da su jumlatan ko? To an halatta mana wannan. Yanzu aka zo aka yi mana nau'in naman da aka juya mana ya halatta ci. An gane? Uhilla lakum bahimatul an'ami, an halatta muku dabbobin ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai da abin da aka togace ba za ku ci ba. To su kuma kamar wanne kenan? To ina ayat take? Yawwa, ina ne a baya? Yawwa Aliyu, me kace? Hurmat alaikum maitatu waddamu wa lamul khinzir. Ka gani, almaita waddamu wa lamul khinzir wa ma mi wa ma uhilla li ghayri llahi. Sai mi? Wal munhaniqatu. Sai mi? Wal mawqud. Sai mi? Wal mutarak. Sai mi? Wan nadiyat. Sai mi? Wa ma akala sai mi? Illa ma zaka. Shi dai kun zama malamai. Allah ya sa mu dace. To saboda haka wayannan an togace su, ba za a ci ba. An gane? Allahumma sai dai kamar wani abu da ya kai ga tsananin buƙata, to shine wannan za a ci kuma bayan da za a yi. Ma yutla alaikum ghayra muhillis saidi, ba wanda yake a halin zamowar abin farauta lokacin da aka kai ga yin harama da aikin hajji ba. Yayin da aka yi wannan, to ko kuma abin da za a kai ga wato halatta shi lokacin farauta ɗin nan. Idan an ambaci sunan Allah ko ya sai ya zama abin ya ake abin farauta ya kai ga kamuwa. Kaga wannan in ya ci bismillah sai a shuna, sai ya zama ya halatta a ci. An gane? Wa antum hurum, ko kuma abin da yake kuka a halin zama kuna masu harama da hajji. Saboda haka a wannan halin za ku ga wani abin da yake za ku kai ga farautuwa, amma ba za ku farauce shi ba saboda me? An hana. Ko da an ce ku cin, to an hana saboda me? Kuna cikin harama da aikin hajji. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ya hukumu, yana hukunta, ma yuridu, abin da ya nufa, ma'ana abin da ya so. To kuma ga zamani da yan uwa ya kawo, wayannan abin da aka ce an hana din, to ana nema a yi mana juyin juya hali a shar'ance. Shi alade an hana mana, khinzir ake bi ta salo-salo, abubuwa ana ta shigar da alade, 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 kucicci kucicci. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata amana ta shiga, ko kuma matasa masu boko ku dinga bin ƙwaƙwafi kuna ganowa. An gane? Wani abin kamfanin ake ɓatanci, wani abin kuma gaskiya ne. Ga yadda ake haɗa kaza kaza, amma sai an haɗa da alade. Ga yadda ake haɗa man shafa, amma sai an haɗa da alade. An gane? To yanzu har duniya ma ta ci gaba, ni ban sani ba, amma dai na gani a wani bincike na intanet a China, su kuma shi wannan na gani shi kuma a nan gida, kamar mushen kaza da wasu abubuwa, akwai inda ake ta jejjefa su, sai kuma a juya sai a yi wani abu a saka.
Shi abu to shi kuma na China yadda ake kamar na gani, su kuma akwai duniyar su kuma da yake sunan da faɗi, su kuma yan gawawwaki gawawwakin nan sai a ta ciccillawa can kuma. To naman ba a bashi ba, kamar yadda da ake kai mushe nan bayan wajen Kaddafi ɗin nan ana shishillawa, masu banda su je su ta kakkauto cinyarsa, su zo kuma a zo a gyatta ta, ana yawo da kai, ana ga nama da yaji da kace a zuba maka soye ka ci, wancan ne ka ci misali. To su yanzu gani suke kamar mutum in ya mutu ko an bar shi haka, ai akwai nama, akwai part part mai amfani. To sai kuma a je akwai kasuwa inda za a yi ta tilawa. To akwai inda za a dinga sassaƙo wani naman mukan masu amfani, sai kuma a zagonye su, a haɗa su a gwangwani, sai kuma a kimiyyantar da su, sai kuma a sake su ga al'umma a dinga ci. Duk da dai suna faɗa mutane a jikin gwangwanin ba wanda ya san zai ci wannan abu. Allah ya kiyaye. Ai suna yi ko? Suna yi, sai su ce mai son ya ci naman mutum gashi nan kuma. Sai ka kiyaye, ko ba haka ba? Komai yanzu ya zama sai a hankali. Mun yi tafiya aka fita Addis Ababa, to sai a kawo lemu haka da waye, sai a ce me kake so, shayi ko lemu ko waye? Sai na ce da ɗaya limamin na juma'a, sai na ce wannan menene a kwalba ƴan ƙanana ne? Sai ce ai giya ce. Na ce giya? Ce giya ce. Na ce Allah ya kiyaye, har zan ce waɗanda ɗan kwalba a ɗan zuba man ɗan kaɗan. Saboda ni a tafiye-tafiye da ni ban taɓa kawowa cewa za a tallata mana giya ba. Saboda mun tafi Saudiya za mu shiga ko su kuma za su saka maka giya ba. Amma su 'yan Addis Ababa 'yan business ne na duniya. Da kaji sun fi kowa ma shan giya. Kaji hadda giya a gaba, sai a ce shayi kake so ko lemo ko giya? A'udhu billahi. Kaga abu ya zama watsatse kuma. Nace to Allah ya kiyaye. Yasa komai zaka sai ka tambaya. Yanzu abubuwan sun kai inda suka kai. To Allah ya gyatta mu. Alhamdulillah. Amin. Amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.